Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin girma, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wa salam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, ana bayanin Annabi Muhammad, Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aikin Allah awa 500. Kullum ina faɗa, ba ana yi ba ne don an yi, a'a, don godiya ga Allah ne. Ya ce wala in shakartum la'azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode, Allah ya ce zan ƙara muku. Wala in kafartum, Allah ce idan kuka bujire, kuka kau da kai, na ba ku ba ku gode ba, inna azabi la shadid, to azaba ta mai tsanani ce. To Allah mun gode, baka yi mana kyauta da albarka ba, sai da ka ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai aminci ɗan amintattu, masu Maka, masu Zamzam, masu Makama Ibrahim, masu dutsen Safa da Marwa, masu dutsen Abaka Baisu, wanda suke shayar da duk wanda ije maka a duniya a zamanin gidan Hashim yake sauka. Gidan Hashim gidan su Annabi Muhammad ya fi kowa asali a duniya. Allah ka ba mu albarkarsa, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Allah ya ce da Annabi, wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya Annabi rahama, ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Babu kai na ƙirƙire ka, na sa ka a dukkan ibadar da za a yi min, na girmama ka, na ɗaukaka ka, na haskaka ka, na fifita ka, na baka jagorancin annabawa, na baka jagorancin manzanni, na baka jagorancin mala'iku, na baka jagorancin manzannin mala'iku, na baka jagorancin 'ya'yan Adam tun daga farko zuwa ƙarshe. Akwai sama da wannan? Na baka jagoranci a duniya kaf, na baka jagoranci a sammai. Ba wani mala'ika da za ka je gabansa biyar sinama ba, babu shi a mala'ikun Allah. Kuma duk wanda ya ga Annabi ya fi wanda bai ga Annabi ba. Kuma an ka ga Annabi ka gama komai. Za a share ma zinufi na shekara 80. To yaya kai ido huɗu da idan nan na Annabi Muhammad, a zuƙe ma zunubi, a zuƙe ma laifi, a zuƙe ma kuskure, ka koma kamar yau ba ka tafi ka. Kuma shekara 80 Allah ba zai kalle ka da uzurin ka ya saba masa ba, dan kai ba komai kaga fuskar annabinsa. Wannan Annabi ba za mu riƙe shi ba, ba za mu so shi ba, ba za mu girmama shi ba, ba za mu yi taron maulidi don shi ba, ba za mu so shi ba. To wannan shi muke wa Annabi, mu yi taron maulidi don Annabi. Allah ka ba mu albarkarsa. To ƴan uwa, a wannan tarihi ne muka ci karo da Annabi Isa. Mun ji gunda hawariyawa sun taimaki Annabi Isa, kuma na yi bayani. Allah ya ce to zai saukar da garar daga sama, amma idan wani ikafirce mata, Ƙur'ani ya ce, Allah ya ce a Ƙur'ani, zan masa azabar da ban taɓewa wani a cikin alami na ba. Yaya? Ka san ko Allah ce zan ma azabar da ban taɓe kowa irin ta ba. Kuma Allah shi san azaba a rufe take a gunsa. Kaga ko ai yaya? Na taɓa gaya muku, an yi ruwan jini, zai ma azaba fiye da wannan. An yi ruwan kwaɗi, jini ba shine damma ba, haka Ƙur'ani ya ce. An yi ruwansa, Allah ce zan ma azaba fiye da wannan. An yi ruwan jarada, fari, fara bula bula, Allah ce zan ma azaba fiye da wannan. Wal kummala, da jini na kwarkwata, wari fadi'a, da na kwaɗi, wal ma'a, da ruwan ruwa, kaga dai ai, war rasasu, da ruwan darma. Allah kai ka iya kai yanzu darma a narkata.
A ce faɗa kai fundin fundin. Ka san ƙwaya an haɗu da bala'i. Kuma a ce darma Allah ne ya tafasa ta. Ba tafasa irin ta nan ba. A narka ta an jima ta daskare, ba irin wannan ba. Allah in ya narka abu haka yake zama. Har abadan ba za a canja shi ba. Allah ka tsare mu da azabaka. To Allah ka yi gaya hawariya idan aka saukar da wannan gara. To kun ji suka ce sun yadda. Akwai Hardus. Hardus duk wani Kirista ya san shi. To shi wahalar da Annabi Isa. Ka gane ai, ka san ko suna da tarihinsa. Sunansa Sarki Hardus.
A taya ka bincike.
Ɗan Rum ne. Da yake su ma wannan abun da aka duk a Rum aka yi. Nan Italiya. Inda Paparoma yake a yanzu. Ai nan suke zuwa idi, nan na idinsu. To kullum abun da muke cewa da musulmi, baka taɓa jin Kirista ya soki idin Annabi Isa ba.
Gaskiya ne.
Sai dai a biya jiragai ai ta tafiya. Wai haihuwarsa fa. A je a murna da ita. To Kirista ya yi.
Na gamu.
Kai musulmi yaya aka baka Annabi Muhammad? Ka kasa maulidi dan shi? Wani irin bala'i ne wannan? Ka taba ji dan Allah suna abun nan? Ko a nan da suke nasu ya kai in ka je zaka tara sun haɗa kansu. Wannan ika wannan, wannan ka ai tai. In ka je musulmi gayyatan musulmai ma suke. Ku zo ku ba ku taya mu haihuwar Isa. To ya haihuwar Annabi Muhammadu? Ba a taɓa haihuwa a duniya irin haihuwar manzon Allah ba. Dan mun zo muna yi sai kai ta suka mu. Kowa da abin da yake faɗa. Allah ka tsare mu. Mu Annabi Isa in an haife shi muna munna. Ai mu musulmai ne. Kuma Allah ya ce mai imani da Annabi Isa a babin shika-shikan imani. Mun yadda da Annabi Isa annabin Allah ne, mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne. Kuma Allah ya zaɓe shi. Ba ma ja. Mu duk annabin da Allah ya faɗa mun yadda da shi. Ba raba ɗaya bare biyu. An gane ai. To shi sa kullum ke cewa da musulmi, to kai musulmi wani ko da yake ba ka san a musulmi akwai munafiki. Duk wanda baya san maulidin Annabi Muhammad, duk wanda baya ƙaunar Annabi Muhammad, duk wanda baya ganin daraja Annabi Muhammad, duk wanda baya girmama Annabi Muhammad, duk wanda baya jin nauyin Annabi Muhammad, duk wanda baya ganin hasken da Allah ya wa Annabi Muhammad, duk wanda yake reni ga Annabi Muhammad, na rantse da Allah munafiki ne. Munafiki kuma Qur'ani ya ce dan wuta ne, fi darskil asfal minan nar. Haka Alqur'ani ya faɗa. Kuma haka Allah ya faɗa, duk munafiki, munafiki ta tacce shine Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafiqina. Akan me ya zama munafiki? Akan rashin sanin daraja Annabi Muhammad. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi sa duk wanda ka gane annabi gani gani, to renan wannan mutumin ne. Ga shi ga annabi amma wuta ce makomarsa. Ka gane ko? Ka ji mutum wai da an faɗi daraja ta annabi sai ya fito ce ba haka ba ne. To me amfanin wannan maganar da za ka yi? Ko akwai ta da amfani? Me ya amfanin ma ka faɗe ta kai? Kai dai ba za ka haɗa kowa da annabi ba. A annabawa ba ka masa. Kuma a fito a gaya mun wani hadisi ko wata aya ta Ƙur'ani da ta fifita wani a halitta kaf akan annabi. Shi kuma Allah ya fifita shi kaf akan halitta kowace iri ce. Wannan ba hujja ba ce?
Mun gode.
A'a.
Karatu ga hujja.
To kai, to ga abu a fili. Duk wanda ka zo ka gaya mana sai mu ce to ai ba mu gani a rubuce ba. Ba mu gani a aikata ba. Shi Allah mun gaya wa annabi aiki. Ya biyayya ga manzon Allah. Ya girma manzon Allah. Ya ɗaukaka annabi. Ka san girman da ya bashi? Sai ya ce da sunana da naka ɗaya ne.
Mun gode.
Na haɗe ka da kaina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ce wannan sunan nawa ne, ni da kai muka haɗe. To ko baka yi saka raba ba. An ɗaga shi ko ba ɗaga shi ba? Ce ne mun ɗaya. In ka zo musulunta, in ka shaida da Allah, ka ce ashhadu an la ilaha illa, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dole sai ka faɗa. Allah bai ɗaga shi ba. In ka zo kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, da za ka yi shiru sai a ce bai ba. Sai ka ce ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. A kiran sallah ya karɓi. In ka zo ya kama gaban Allah, Ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai ɗaukaka shi ba? Wannan ba hujja ba ce?
Hujja ce.
In ka zo tahiyya ta sallah ka ce wa da la sharika lahu, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadan abduhu. Ba ɗauka shi ba? Kana gaban Allah kana tsarkake shi, ka koma kuma faɗar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan in baka wannan ba tahiyyar ba te ba, in ba te ba ba sallah.
Gaskiya ne.
Me ya hana karɓar sallah? Rashin sa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Dole.
Ba za a gaya mutane gaskiya ba? Wannan shine fa tafiya fa.
Ga karatu ga hujja.
To saboda Allah, to ai duk mai sallah ya cire man.
Na.
In ka isa ka cire annabin. To wannan Allah isa shi a nan, na rantse da zatin Allah, sa manzan Allah a cikin ibada har ya fi ganin Allah ɗin.
La ilaha illallah.
Baka fahimci wannan karatun ba?
Allah lafiya.
Ya ji ya gan shi da shi. Wannan kuma kai da baka yadda sai ka sa shi a sallah.
Dole.
Kuma ka yarda bawan Allah ne, amma shi Allah da shi ke tafiya. In ba shi ba ibada Allah, in ba shi ba imani, in ba shi ba musulunci, in ba shi ba addini, kuma dole sai da shi za a yi addini. Wannan bai ishe mu aya ba, bai ishe mu hujja ba. Har da an ce annabi ya je ya ga Allah, annabi Isa, ai Annabi Musa sace inni anastu naran. Waye faɗi wannan?
Annabi Musa.
A waye faɗi wannan?
Qur'ani.
Qur'ani ne faɗa. Amma ya magana annabi Isa ne akan matarsa. I haka i haka yana neman wuta sai ya tsinkayo Allah.
Na'am shi.
Haka haka Qur'ani ya ce.
Na'am. Sai aka bincike.
To ai mutane ne wai sai sun samu bubuɗe aiki.
La ilaha
Ba ka yi faɗa ba?
Na'am shi.
Qur'ani ne yana hannunka ina hannuna, in ba daidai ba ne fito ka ce ƙarya nake.
Wane mutum?
Sai ce inni anastu naran, ni na tsinkayo wuta, ko ba wuta bace, Allahu ne. Ka gaya mana wata magana. Amma Allah da ya so ya dan gifta mai, sai ya dan gifta mai ya wuta.
Allah ya kara lafiya.
Falan ma ta hannu diya ya Musa, me gaba?
Ya Musa.
Inni ana Allah la ilaha illa ana. Mutane kana da Qur'ani a hannunka, to Musa ma aka dan haska masa a daji, cikin daji, cikin duwatsu, cikin bishiyoyi. Wannan ko da aka bar duniya da shi, aka bar sama da shi, ba sama ba ƙasa.
Sallallahu
Mutane kawai malam suna san abin da suke yi ba.
Ga karatu ga hujja.
Eh, ba za a ce ya ga Allah, eh, a ce ya ga bai ga Allah ba. To gashi ma Qur'ani yana dan haska maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma da ijiye ɗin fa kiransa Allah ya ce Musa ba wuta bace, ni ne Allah.
La ilaha illallah.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Dole a yadda.
Kuma kai ma sai ka fassara mu haka.
Dole.
Allah wuta ne?
Na.
Amma me ya ce da bakinsa? Inni anastu.
Na.
Wuta ya ce ya gani shi. Da je kuma Allah ya ce Musa la ilaha illa ana fa'buduni.
La ilaha illallah.
Musa ni Allah ne, ka bauta min, sai da sallah.
La ilaha illallah.
To kaga a nan dan uwa, in kana tunanin manzon Allah, to ga Musa a ƙasa ne a duniya, a kwarin Baitul Maqdisi.
Alaihi wasallam. Ja ka bincike.
Shi kuma wannan inda ije ga Allah ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, ba lahira ba ne. Ka ji karatun nan. Kawai mutane ku kawai saboda ƙiyayya ku ga annabi.
Sallallahu alaihi
Sun san yanzu fa mun ɓallo. Wallahi to ya za ka yi? Daɗin da muka ji Ƙur'ani ne ake maganas, ba mu muke yi ba. To alhamdulillah sun sa ni ma komawa karatun Ƙur'ani.
wasallam.
To ai abin da yasa ka gane mu duk abin da za mu faɗa ba ma cin fuskar wani, ba ma zagin wani, amma in ka taɓa annabi za mu bayani a kansa, mu wayar da al'umma annabi, masoya manzan Allah.
Sallallahu
Tsarin fa da wancan suke faɗa ba haka ba. Su sun kasa ya za a yi ma a disashe annabi, ba za a disa su ba. To ya za a yi disa su? Ko zai yiwu? Shi sa in ka fito ka ce mana kaza, zan ce a'a, ba kaza ba ne. Kuma wannan da suke cewa wai Allah, annabi bai ga Allah ba, na taɓa gaya muku.
Na'am.
Sa ce fa sun madana fatadalla fa kana qaba qausaina au adana.
Na'am. Na'am.
Thumma dana fatadalla.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Ya kusanci Allah,
La ilaha illallah.
ya daidaita, ya setu, ya kafu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Au adana, kusanta Allah ce a'a, ai, ya fice nan. Sai da ta kai ka ƙaba ƙausai ne.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan.
La ilaha.
Kamar itacen bakan nan da zaren tsirkiyar.
La ilaha
Sai ce au adana. Kai ya fi haka ba. To tun da ya fi haka ya haɗe.
Ya ne.
Wa ya faɗa? Alƙur'ani. To dan Allah dan annabi. Kai ba kai ka faɗa ba. Ni ba ni na faɗa ba. Me shi ne Allah ya faɗa. To ya za ka yi wa annabi?
Wane ne?
Kai badda ma mutane ma sai sun samu kuɗi ta hanyar sukan annabi.
Sallallahu.
Samun kuɗi ne ba.
Gaskiya ne.
Me kada Allah iban kuɗin da ba zan gano ƙima hulan manzan Allah ba. Duk kowai zai ban Allah bana so. Ya bar ni in gane darajar hulan manzan Allah. Ta fiye bani komai wallahi. Amma mutane malam gidadawa. Wai Allah annabi bai ga Allah ba. Qur'ani na gaya muku ɗazu ya ce ma kadzabal fu'adu ma ra'a. Ma kadzabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar annabi bata ƙaryata abin da idonsa ya gani ba. Aftumarunahu ala ma yara. Ko yi kokonto akan abin da idan annabi Muhammad ya gani. In ba haka ba ne ka fito ka ce da ni ba haka ba ne karatu. In kuma haka ne to me ake nufi da ma kadzabal fu'adu ma ra'a?
Karatu ga hujja.
Ka san wani ya ce da ayi da mala'iku ake. Mala'ikun da suke zuwa gidansa?
Gaskiya ne. Ba Gaskiya ne.
Hadimansa ne fa. Yaransa ne fa. Yan aikensa ne fa. Ana magana Allah tana magana. Kawai shi kenan dan ya ga mala'ika sai Allah ya ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Ne ba ku da fusaha. Eh? Ai kamata ya mu rinka nutsuwa. Annabinmu ne mai girma, mai martaba, mai daraja, Allah ya ba mu shi mu gode masa. Amma mu tsaya muna ma hasada, me amfanin hasada? Mutane kawai kuna zaman wuta ba ku sani ba. Shine duk wanda isa ke ita fa akan wannan aqida, na rantse da Allah a ran alkiyama in Allah ya damƙe su wallahi da su da masu gaya musu ba za su kuɓuta ba. Mu muna gaya musu gaskiya. Ni abin da yasa nake jin daɗi ba na yi don kowa. Kuma ba abin da ka isa ka bani in bar tafiyar manzan Allah. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Malam, Allah ka samu dace, Allah ka ganar da mu. To annabi Isa ya tara hawariyawa, aka cika, aka cika, aka cika. Sarki Hardus, kamar yadda na gaya muku, sunansa Hardus, sarki ne na Turawa. Turawa shine sa annabi Isa bature ne.
Na'am.
An fahimci wannan ai. Amma na taɓa gaya muku, asalinsu duk Yahudawa ne, bani Isra'ila ne, sai suka dare.
Na'am.
Kamar unguwa ta raba, a ce wannan ɗan dala ne, wancan ɗan bacira ne.
Ƙara lafiya.
Ai duk ba unguwa ba ce?
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Ko a ce wannan ɗan Ungogo ne, wancan ɗan dala ne. Ko wanne a faɗi local government ɗinsu. To kamar haka ne. Sai ya zama ƙabila sai ta dare, a ce wa'annan Nasara, wa'annan Yahudu. Amma duk asalinsu ɗaya ne.
Na'am.
Ba ga dukkansu a haɗe yake ba.
Na'am.
Allah to ai dama tare suke ai. Su sun san komai a tsakaninsu. To annabi Isa bayan ya tashi annabi Uzairu, mun ji a baya.
Na'am.
Suka ga wannan an tashi mutumin da ya shekara 4,000 a ƙasa, aka tashe shi bayani.
La ilaha illallah.
Daga nan suka ce to abu na ƙarshe shine a saukan mana da abinci daga sama.
La ilaha illallah.
Annabi Isa ishiru, Jibril ya ce Allah ya ce komai fa yana da shi.
La ilaha illallah.
Allah bai da babu. Za a saukar da garas, amma idan an saukar da ita, idan suka kafirce, Allah zai musu azabar da bai taɓa wa alamina ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Shine dan muku wannan bayanin.
Na'am.
To annabi Isa an cika, an cika, ifito ya tsaya.
Na'am.
Ga mahaifiyarsa Maryam, ‘yar Imrana, ‘yar gidan Hannatu.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabi Isa ya tsaya, ga Jibril ya zo.
Mun gode.
Ice Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ne muku bayanin ta na baku barata.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Kan yaya.
Sai ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ku je ku gaya wa Isa, Isa ɗan Maryama.
Na'am.
Allah ce ya yi addu'a mun amsa. Ya ce Allahumma ya mai dubun suna. Rabbana ya wanne kare ne mu bayan babu mu.
Anzul alaina ma'idatan minas sama'i, ka saukan mana da wata gara daga sama, wani kaɓaki, wani abinci da ba irinsa a duniya, amma da akwai ba irin wannan ba ne. Ka san Allah ya saukar da abu daga sama, to shi ba za ka haɗa shi da nan duniya ba. An gane? To Annabi Isa wannan kamar roƙo ne yake yi, shi sa ka ji na ce addu'a ce da ake, kuma in aka yi Allah ina biya, kuma dama na ba ku ita. Allah ya amsa Annabi Isa, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan, ta zamo a gare mu wani idi ne mu haɗu mu farin ciki a kansa, shine idi. Amma idin fa da ake, na taɓa gaya muku, ba a taɓa idin sallah a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Wannan idin na a taru ne a saukar da wata aya daga Allah.
Gaskiya ne, ya karatu ga hujja.
To ai haka ne, dan kar su ce ga wani idi. An gane ai. Yawwa, shi yasa su kansu in ka kula ba so ɗaya suke ba shekara? Ko ba so ɗaya ke ba? So ɗaya ake, mu ko so nawa muke? So biyu. Eh, ai dan a bambanta tafiyar annabi. An gane? Shi tafiyar manzon Allah ta fita kowa, kuma kowa ya san haka. Sai dai ka ƙi. Ko ba haka ba? To saboda haka yi wannan addu'a, an gane, ta kula idan li awwalina wa akhirina, ta zamo abun farin ciki a farkon mu yanzu da mutanen ƙarshen mu na wannan lokacin wanda za su ci wannan abincin su shaida. Ba ta kula idan li awwalina farkon duniya ba, wa akina da ƙarshe, a'a. Zamanin Isa. Ai dan ai bayani, ka san shi Qur'ani bayani ke buƙata. Yawwa, iya wannan lokacin kwana 40 te. To farkonta zuwa kwana 40. Li awwalina wa akhirina. A farkon mu nan da har ƙarshen ta, tana zuwa har zuwa ƙarshen ta. Shikenan sai suka ɗauki wannan idin su. Ake tafiya Rome, Italiya, inda Paparoma yake, duk Paparoman duniya bai sai zauna ba sai a Italiya. Saboda nan suka ayyana abun. Kaga mu musulmi ka wallahi kan mu yaran raba mala. Ko da ke wasu ya Annabi Muhammad a haɗa muke. Mu a haɗa muke. Ko ba haka ba? Makiyansa kuma su ma suna tare. To ai shine ai. Mu masoya Annabi ne. Wallahi to ai muna ta cewa Allah ka kashe mu da san Annabi. Allah ka tashe mu da san Annabi. Kaga ai mun ji daɗi. Ka mutu kana son abin da Allah yake so, ka mutu kana son abin da Allah ya haɗa kansa da shi, ya haɗa ibadarsa da shi, ya haɗa biyayyarsa da shi, ya haɗa girmansa da girmansa, ya ce Allah ya ce ni na ce, ya baya Allah ce ni na baya ba kai ba ne, ya ɗora hannu Allah ya ɗora hannu akan nasa, ya ji ba Allah ce ni na jefa. To aka ga yaya. Kuma ni daɗin da nake ji Qur'ani ne yake faɗa. Wallahi ba sa karanta gun. Sun zo gun sai su ayi abin da ake nufi bi ilmihi. Bi ilmihi nan na ce bi ilmihi ni mamaki nake. Ya da ba waza ka ce bi ilmihi wani ilmihi? Eh, sai sun sa mun fito da wani karatun ma ai. Hannun da muke cewa kun fai kun mu ce to ku tsaya fa ma mu fito da magana. Mu fito da ƙarara maganar. Wallahi wata ran haka za mu fito musu da karatun ƙarara. Saboda haka ga manya-manyan wa'annan, akwai Hardus, akwai Hargus. Shi Hargus ɗin shine kamar jagoran wajen. Hardus shine sarkin. An gane? To saboda haka wa'annan suka cika. Allah ya ce da Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, aje aljanna. Kifin da na dafa.
La ilaha illallah.
Allah ne yake magana, kifin da na dafa. Shi Allah ne dafa kifin. Muna taɓa gaya muku duk abincin aljanna Allah ne girka ma shi. Da kun fa yakunu. Rigar da zaka sa Allah ne ɗinka ma ita. Ba midiya nake faɗa ba, ka fito ka ce ba haka ba ne ba ma. Ce to waye yi? Kun bai kunu ya kun bai kunu ko shi ma bi ilmihi. Allah wai da an faɗa abu in yi gigi sai a ce ai bi ilmihi ne. Wai da sanin Allah shi ba shi ya zo da kansa. Ai haka ake cewa. Kuma mu gashi ƙarara yana gaya mana. Mun Allah ya gaya mana abu ba ruwan kan ba ka ja mana sharha mu riƙe a baka ma ba so tunda sharha kai mata cushe. Kai mata cushe. Ka gani? Wani mutum ya tambaye ni wai sallah ka Allah ka samu dace. Wai sallah ce wani mutum yayi ya ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, sai wani ce subhanallah. Ba a bismillah.
Sai na ce babun Buhari babun sallah. Ka je ka ce su biya ma shi da komin Bulugul Maramu nan gaba annabi sa ice bismillah aya ɗaya ce daga ayan Fatiha, in ka bata ka ba aya ɗaya.
Allah ya
Gashi mun gani a rubuce, ko rikita mana karatu kai in mutum ba zai ba. In za ka yi ka yi.
Gaskiya ne.
Wallahi haka annabi ce aya ɗaya ce daga cikin ayan Fatiha, in ka bar bismillah ka bar aya ɗaya a Fatiha.
La ilaha illallah.
To ya za ka da ita? To a ina take?
Na'am.
Ko sura ce mai zaman kanta? A Fatiha take. Ba ka ji an ce an wa ranaki ado da ranar Juma'a, an wa watanni ado da watan Ramadan, an wa darare ado da daren Lailatul Qadari. Ba ka aka ce ba ne? Aka yi wa littattafai, aka yi wa manzanni ado da annabi Muhammadu, aka yi wa littattafai ado da Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Qur'ani aka yi ma ado da Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan allo ka rubuta masu muni 10 in ba bismillah sun gul ike zama, amma da ka dasa ta sai ta tashe shi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To ita ce ake suka bismillah, da ita ba Allah yake komai.
Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku bismillahi sunan Allah ne a wannan ba'un ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Har yanzu duk malamin duniya bai santa ba. In ka ji na gaya ma abu, na gama bincike a kansa.
Gaskiya ne.
Allah ce bismillahi, sai dai a ce muna fara karatu da albarkacin ambatan sunayen Ubangiji.
Mun gode ga
Wannan sunayen,
Gaskiya ne. Allah lafiya.
wannan ɗigon baɗin da Allah ilaye, wallahi ba malamin da ya san shi.
La ilaha illallah.
Shine adam ma Qur'anin.
Mm.
Ar-Rahman sai a ce mai kyauta a duniya, amma ta gama kowa.
Mm.
Shi Allah da ka bi shi da kar ka bi sai ma kyauta a cikin Ar-Rahman.
Mm.
Shine Ar-Rahman ɗin eh. In dai shi ya halice ka, ko ka da ko baka da ba, Allah ce zan baka ci, in baka sha, in ba sutura, in baka gida, ko kana bina ko baka bina, ai na riga na halice ka, ba zan zalunce ka ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai ka zalunci kanka da kanka.
Gaskiya.
Wanda baki ne Allah ya madan baya bin Allah ce baya cin abinci?
Na.
Ko akwai shi?
Babu.
Na taɓa gaya muku akwai wani saboda kuɗi ma ba zai ƙirga kuɗin ba, kuma kafiri ne.
Gaskiya.
Kuɗin sun kai kuɗi bai sai ya taɓa su ba, in ya taɓa su gani ke najasa ma ya taɓa. Sai dai ce a ƙirga kaza, a ba da kaza, kwamfuta ta yi aiki.
Mm.
Ba ka ake ba? Kai musulmin sai kwana kana sallah gaban Allah a junka baka da ko sisi. Ba a yi? Sai ka ce Allah ba ya son ka.
Na.
Ai mutane
Ƙara lafiya.
su rinka canja tunani.
Ƙara lafiya.
Arrahim
Mun gode.
mai jin kan masu imani khasatan Allah ya keɓance nasa, ya ce sai a lahira za mu ba da arrahimu ɗin.
Mm. Mm.
Ba na taɓa gaya muku ba?
Na.
Yasa Allah ya kalli annabi ce anta arra'ufu anta arrahim.
Ya
Kai ma mai rahama ne, mai ba da rahama ne.
Mm. Yawwa.
Sunan Allah ne ibe annabi bil mu'minina ra'ufun. Qur'ani ne faɗa.
Mun gode.
Jaddada muke.
Sallallahu
Ba an gama ba?
An gode.
To yasa ƴan uwa, wannan gara da annabi Isa ya addu'a, sai Allah ya ce Jibrila ɗauko kifin da na dafa.
Mun gode. Na. Mm.
An gane ko?
Na.
Wani shashin kifin kuma a soye yake, wani shashin kifin dafa ike.
Mm. Na.
An gane?
Na.
Kuma a ce Allah ya dafa ma abu, Allah ya ma roman abu, Allah ya soya ma abu, yaya abin yake?
Mm. Mm. Wai, ba misali.
Ka san dai ɗanɗano, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ɗanɗano ɗanɗano ne.
Mm.
Ka san ko Allah ka ce ɗanɗano, to Allah ya ma romo.
Allah ƙara lafiya.
Kai kai
Allah ƙara lafiya. Mun gode.
Allah kai mana rahama.
Amin.
To ka ji ba? Sannan wani shashin akwai dabino lugub, ba ƙwallo, ba ɓawo, ba fata, zallan dabinan ne.
Na. La ilaha illallah.
Allah ya yi shi da kansa, ya tatse shi, ya matse, yi sa shi a roba ta tangaran, ai kwalba ta tangaran, tangaran ɗin na gold, aka sako shi a jiki.
Na. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A gefe akwai inibi tatsatse matsatse, ba ƙwallo ba fata ba tsami, sai daɗi da daɗin da Allah ya bashi.
Na. Mm. Mm.
Ka san ku yaya?
Wayyo Allah. Mun gode.
Subhanallahi.
La ilaha illallah.
Allah Allah fa ka iya fa.
Mun gode.
An gane?
Na.
A wani shashin akwai tufa. Ka san tufa ɗin nan abincin aljanna ce.
Mm.
Sannan akwai inibi a cikin garas.
Na. Na.
Allah ya turo ita haka kamar daro a cikin kuma hasumiya, a cikin girgije, kamar kaga hadari ya to su kawai.
Mm. Na.
Da ikon Allah mala'iku suna riƙe da shi. Can sama ba inda za ga an riƙe, Nan ko ba za ga mai riƙewa ba.
Na'am.
Ya to kamar dai jirgi.
Na'am.
Aka jirgin yi to kawai ba za ka taɓa gan ta yaya maganaɗisinsa yake sarrafa shi ba. Sai dai kawai za ga yana tafiya kaga kamar abun nan, kuma ba sitiyari ne da shi ba, tafin ne. To jirgi ya kai masa sitiyari, ai barna za a yi. Aunawa ne da setawa. Kafin to waƙa take. Su Jibrilu ne suka tuko ta suka to.
La ilaha illallah.
Ga Annabi Isa ta zo daidai kamar tsawon falwaya ta tsaya. Shine ma'idatan minas sama'i. Ga ta to ta zo daga sama. Takunu lana idan, ta zamo wani farin ciki a gare mu. Ta yo ƙasa ƙasa. Li awwalina wa akirna. Wa ayatan minka, wannan garas aya ce daga gare ka Allah. An san kai ka aiko Isan. Ya kiran aka abinci, ga abincin ya zo, kowa yana kallo.
Allah.
Ai girmamawa ce.
La ilaha illallah.
Shi sa duk annabawan Allah ka ji ina gaya ma, duk annabin da ya ce da Allah kaza, sai Allah ce gashi nan. Wannan in ka kafirce Allah kake jin Allah zai ma. Ka sa Allah ya yi abin ya turo da shi, ka zo ka karyata.
Subhanallah.
Ka san ko ba a ce za ka ci duka ba, ai za a ci duka. Shi sa duk mai karyata annabi wallahi baya wanyewa lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga gashi ta tunkaro ta zo ta tsaya tak.
Na'am.
Annabi Isa ce warzuquna, Allah ka azurta mu da ita. Allah ka sanya ta bala'i da musifa akan mu. Wa anta khairur raziqin, Allah kai ne mafi alkhairin masu azurtawa.
Allah.
Allah ya ce Isa mun amsa maka, kuma Isa mun karɓi maganarka, ga abincin nan mun turo da shi.
La ilaha illallah.
Annabi Isa iga abin, Jibril ce to Allah ya ce a gaya ma ga abincin nan ya kawo.
La ilaha
Annabi Isa ya haka, ka san bature ne, fallele, kyakkyawa, mai sura, mai gashi, ya haka da hannunsa ya ce alhamdu da wannan ayar da zan baku, amma ba zan ba da ita yanzu ba.
Allah ƙara lafiya.
Addu'ar Annabi Isa kenan da ya ga garar ga abin da ya faɗa. Allah ce inda ƙari za mu yi ma roƙi, ya ce ya rabbi wannan ma ya isa. To kai ma in ka faɗe ta sai Allah ce bawana za ka buɗe a ƙaro ma, sai dai ka ce Allah ni ma ai kai tarbiya za ka yi.
La ilaha illallah.
Eh, Allah ka sa mu dace. Cewa ƙasa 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 ta zo ga ta.
Mm.
Annabi Isa ce ina hawariya, suka ce gamu an cika inda ba ka zato ba, kan duwatsu, kan dabinai, kan bishiyoyi, an cika tab.
Mm. Na'am.
Ga ikon Allah ya zo. Dama ce ayatan minka, aya ce ta zo a ganta daga gare ka cewa kai ka aiko ni.
Gaske.
Ai kaga aya ce ai. To wanda iga wannan malam in bai imani ba dole ma a kona auta ba.
Gaskiya.
Kuma duk da haka wallahi wasu da argon aka mai da su duwatsu a wajen, saboda sun ce wannan abun kaza ne suka karyata.
Suka ja.
Ku ce Allah ya baku abu ya turo da abu, kuma ku zo me za ku ce? Ai sai ku ba da gaban Isa ku riƙe shi, ku ce mun yadda, mun sallama, mun ma biyayya, kai annabin Allah ne, ko mun yadda da kai.
Gaskiya ne.
Amma su fanɗarewa suka yi. Garar ta zo ta yi ƙasa ƙasa, Hargus da Hardus.
Na'am. Na'am.
Shi Hardus ina can amma hema katuwa, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ya ce ya ga yadda wani abu zai sauko daga sama, maƙaryata, to gashi ya zo.
To.
To haka ne dama in ka ƙaryata annabi, wanda ya aiko shi ka ƙaryata. Shi annabi ya ba shi ya ce ka ba. Sa zai ce Allah ce ayi kaza ayi kaza, Allah ya zaɓe ka. A karɓi umarni ta hanyar ka. Tunda duk annabawan nan in suka ce Allah ya aiko ni, kai baka isa ka tare Allah ba.
Gaskiya ne.
Shi annabin shi ake aikowa, shi Allah ya tace itan ka ɗaya ce a karɓi addini a hannunka. Aljanna ta hannunka, wuta ma ta hannunka. In an bi ka mu aka yi biyayya, in an ƙi ka mu aka ƙi. Duk annaba ma haka ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi Annabi Muhammad ya fi su ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Shi yasa ka ga shi nasa daban ne ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne?
Ya
To ka ji dalili. To wannan gara ta zo ta yi ƙasa ƙasa kamar da na faɗa.
Na'am.
Annabi Isa ce to ina Hargos, ice gani.
Mm.
Hardus sai ma haka da hannu. Ka san yan girman kai ne su wayannan kafirai, yan girman kai ne. Akwai ɗagawa. Annabi ya kiran kai ma haka, kai ba dan Allah mai haƙuri ba ne haka din da kai ya komo.
Na'am.
Allah wannan daga da kai sai Allah ce to tun da daga tsaya a haka.
La ilaha illallah.
Ka gani? Sai ya turo mutane a je a gani me a cikin garas.
Na'am.
Annabi Isa ce to ga ta nan Jibrilu a yi ƙasa ƙasa da ita, aka yi ƙasa ƙasa iya tsawon Isa iya tsawon mutanen, gashi ta inuwa ana kallo. Kai, la ilaha illallah. Akwai ayoyi fa mala, akwai aya mala.
To kaji Annabi Isa sai ya ce da ina Hargus, ice gani, miƙa hannu ka gani, ice naki kan miƙa riƙe na ai sama da ni, ce a'a a'a, yace a'a, ai ni na baka umarni, ce a ni ba wani umarni da zaka bani, kai dai da ta zo kawai ka leƙa ka ga me kai mana bayani. Wallahi malam, to tsaya ka ji abin da Hargus din ya faɗa. Annabi Isa ya yi buɗe haso girgijan, ka san dai girgije wannan mai kamar haddar, ai ba shine ruwan ba, ɗauko ruwan yake. To shi wani lulluɓi ne kamar hijabi ne. Sai Annabi Isa iya gashi ana kallo yana hayaki. Sannan iya ga hasumiyar da aka zo da ita, ma'ana labulan ya buɗe haka, sai i gani, da i gani sai ga ƙwarya an rufe ta ta azurfa ta dinariya, jikinta kala kala. Annabi Isa ya buɗa sai ga tana tiriri. Ya ga nan ga dabino matsatse, ga inibi matsatse, ga roman matsatse, ga tufa matsatsiya, ga kifi an soya, an yi romo, an dafa. Kowanne tsarinsa daban. Kifin ɗaya ne amma nan a dafe, nan a soye, nan ga romansa. Annabi Isa sai ya ce da Jibrilu a karkato kowa ya gani. Aka yi ƙasa da ita, aka hasko ta haka. Na can ya gani, na nan ya gani, na nan ya gani, na nan ya gani. Ba inda ta wani hijabi, ko ina gani ake yi. Sai ce da Hardusto, gutsuri ka ci, ka san abinci ne daga Allah, ba dan ba imani ba. Allah ya dafan abinci ayan na danka ko Allah ga mutuwar Allah. To Allah ya dafo abinci kawo, ko zan mutu wallahi sai na ci. Bare na san in na ci wannan na fara cin abincin aljanna, sai in imani kuma na san aljanna zan tafi. Amma sai suka ki, suka ce mu ba za mu ci ba. Wannan kifin da aka dafa aka gasa aka yi romansa, abin da muke so ka ce ya rayu a nan, ya buɗe baki ya ce mana daga Allahu yake. Billahi azimu haka aka yi, haka izo a rubuce. Ka ji ba? Annabi Isa ce haka za ku yi wa Allah? Haka za ku yi ubangijin da ya aiko ni? Ku ja da shi, ku yi musu da shi? To ya ce zai muku azabar da bai taɓa yin wani ba. Har gus ya ce to ashe ba Allah ne ya aiko ba. In shi ya aiko ya magana man kifin. Jibril ya ce Allah ce a gaya ma ka da kan kifin zai magana. Kuma gashi a dafan, gashi a gashan, gashi da roman kuma zai magana, kuma roman yana romansa, gashan yana gashan, da huwa tana da huwas. Ya da Allah zai wannan. Shi yasa ka ji na ce wannan yankin Allah ya samar rai sai ya magana. Shi yasa kullum ake so bawan Allah ya gano girman Allah da darajar Allah da sirrin Allah. Ka ɗau littafi mujalladai na tauhidi ka san ma Allah tukun. In za ka yi musun ka yi, in za ka ja da Allah ɗin ka ja da shi, amma baka san komai a tafiya Allah ba. In Allah ya ce zai abu sai ka ja irin yadda kafiri ya kai ma musulmi ka yi. An ce Allah zai abu sai ka rinka ganin kawai ba zai yi ba. Aqidar kafirai ce ba.
Gaskiya ne.
Duk yanzu wannan ba Annabi Isa ba ne?
Na'am.
To za mu zo inda yake mulmula taɓo da kai ibusa ce tashi tashi. Za mu zo wajen. Kuma Qur'ani ne faɗa cikin Suratul Ma'ida. Wallahi taɓo yake mulmula sai mai da shi mage ko ɗawusu ko zakara. Ya mulmula shi ice kun bi iznillah, sai wannan ya canja ya zama nama da jini da kashi. Ya tashi ya kuka zo izo gaban Isa. Su ce za mu yanka mu ci mu tabbatar da naman ne, su yanka taɓan su ci a zaman nama, jini ina tsartuwa. Idan ƙiwuyansa in mulmula ya ce koma da izinin Allah, sai kuma tashi. Annabi Isa ɗan Maryam. Kuma kai ka zo annabinka yayi abu ka rinka ganin shi ba zai ba? Badda mutum bai da fahimta ma, bai da fasaha, bai da basira. Ya Allah yana gwalagwalan rahama ga annabawansa. Annabinka aka ce abu kowane annabi shi ba zai ba. In ka tattara kaf mu'ujizozin annabi, za mu zo inda annabi ke tashin matattu. Wallahi za ka ji ma shi yanda manzon Allah yake. In zai ba alwala, Allah ce ba sai kai alwala ba. Mun tsarkake ka, kai kanka alwala ne. Shi ba annabi ko bai alwala ba, ko yayi da alwallarsa. Shi kadai ne ke da wannan mazayar. Mutane duk bai san komai ba, wani ma ji ne ya ce kai abun ma ba daɗin faɗa. An gane ko? To wannan ta sa ƴan uwa. Annabi Isa da kakin kifin. Ice wani ce anta Isa Rasulullahi ibn Maryam. Kai ne Isa ma'aikin Allah ɗan Maryama. Alaihi salam. An gane ai. Sai ce jama'a ku to har gur izo i kalli kifin ya zira ma ido.
Annabi Isa ya ce buɗe bakinka, kifin ya buɗe baki. Ya ga haƙoran kifin haka ya su manya-manya. Sai ya ce to ga kifin, duk abin da za ku tambaye shi ku tambaye shi. Suka yi layi. Waye Allah? Ya ce kifin fa ake tambaya. Waye Allah? Sai Isa ce sun ce ma waye Allah, saboda su ba su isa su tambayi kifin su da shi ba.
Gaskiya ne.
Ba su ne annabawan ba.
Gaskiya ne.
Shi Annabi Isa in sun ce waye Allah, sai Annabi Isa ce da kifin sun ce waye Allah, sai ya ce shine ya kirkiro mahudar rana da mafaɗarta.
La ilaha.
Shine ubangijin sama da ƙasa, ubangijin halitta fili da ta ɓoye.
Allah. Mun gode.
Haka ike suka yi ta tambaya, ya gaya musu kaf. Suka ce ice Annabi Isa ce sai me? Suka ce yayi. Wasu daga cikin hawariyawa suka sallama. Annabi Isa da kikan kifin ya koma inda yake. Suka ce to Isa ya za a yi? Ce ku zo ku ci. Dan Allah ya ba ku abu, bai kamata Allah ya ba ku abu ku ƙi ci kuma ku ƙaryata shi ba. Kun ga ba zai yi ba. Sai ya ce akwai akamaha, wai makafi?
Na'am.
Aka ce akwai, ce a kawo.
Na'am.
Akwai abarasa, kutare? Aka ce a kawo.
Ya ƙara ma lafiya.
Aka kawo kutare, aka kawo makafi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ice kuma akwai arja'a, akwai guragu? Aka ce kawo su. Aka kawo guragu, kutare, makafi.
Na'am shi.
Annabi Isa ice akwai fakirai miskinai? Aka ce akwai, ce kuma ku zo ku yi layi.
Na'am.
Ina masu cuta wacce aka rasa kanta? Ga mu, ice ku yi layi.
La ilaha illallah.
Ina masu cutar da ake so a warkar da su? Annabi Isa ce ku hau layi.
La ilaha illallah.
Billahi azimu in ka ci sai ka zama mai kuɗi.
La ilaha illallah.
Idan ka ci sai Allah ya mai da kai mai ƴan tsaya dai ka ji.
Allah lafiya.
Annabi Isa ɗan Maryam. To dan Allah dan Annabi mu ba za mu so Isa ba? Isa ba namu ne ko ba namu ba ne? Annabi Isa namu ne, annabin Allah ne. Qur'ani ya zo mana da kissar Isa da kissar babarsa Maryama. To kuma aya ne shi da babarsa ga duniya, kuma mun yadda abin da Allah ya faɗa mun sallama. Annabi Isa ce na makafi, suka ce ga mu ce ku yi layi. Yace ku ci da niyyar Allah zai ba ku ido. Duk wanne ya gutsuri kifin yana ci idansa war tartar idansa.
La ilaha illallah. La ilaha
Lokon da ya tsiyaye ƙwaye idan ta tsiyaye sai ta dawo, kai da baka ci kifin ba ya fi ka gani.
La ilaha illallah.
Ba mu'ujizar Isa ba ce ko ba mu'ujiza ba ce? Suka yi layi, aka yi ta buɗe wa makafi. A zamaninsa duk wani makaho da yake Rome, Italiya ya zo mai gani. Ba makaho ko ɗaya. Ice ina masu jazam, masu kuturta, wani iya nan ya datse, nan ya datse, nan ya datse, nan ya datse, dungulmi ne can hannun dungul kafan an daddatse ta. Annabi Isa zai ce matso, ice ɗau abin da kake so ka ci, ga inibi, ga tufa, ga ruman, ga kifi, ala gafarta mala, duk sun haɗa gun da ka ɗauka kana ci a bakinka, wallahi sai ɗan yatsu su fito, na ƙafa su fito, kuturta ido ta cire, idan fuskarsa ta warwar, ka ci da huwa Allahu. An warkar da kai, kaga mutum ya ɗan yatsunsa gaɗar gaɗar, na ƙafa sun fito, siranta babu. Izo gun Annabi Isa yana tsuma yana mun yadda da Allahnka Isa, Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. Ba mu'jizar Annabi Isa ba ce? Sai mu ce mu al'umma Annabi ba mu yadda ta Isa ba? Qur'ani kuma ya gaya mana za mu ja da shi? Ba za mu sallama masa ba? Ba za mu biyayya ba? To haka al'umma Annabi take. Mu ba ma koshe, ba ma hasada. Ai ba mu iya ba. Kai wa Annabi hasada? Ba za ka lalace ba. Shi yasa muke kiran duk masu yi manzon Allah nan hasada. Na rantse da Allah asara ce Allah suka ɗora kansu a duniya da lahira. Taɓewa duniya da lahira. Shiga uku duniya da lahira. Kukan da bai iyaka duniya da lahira. Ƙarshe a samu ƙarƙashin wutar jahannama. Bala'i bai zo ba.
Ya gama.
An gane.
Mun gode.
Ya ce ina guragu suka to, kafa ta yi sira-sira, hannu ya siriri, ƙugu nan saboda tafiya akan duwawun ya irin goge wannan. Ka ji ba? Annabi ya ce ku matso. Da suka matso ya ce da Jibrilu gara za ta iya ƙasa, ya ce duk abu ko kwanciya aka ce ta ya ƙasa za ta yi.
La ilaha illallah.
To ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi, mutane sai aka ake. Kallo ake ga Annabi Isa a tsaye, ga mala'iku, ga gara ta zo daga Allahu.
La ilaha illallah.
Yanzu wannan ba abun alfahari, mu abun alfaharin mu ne mu ce Allah yayi.
Yayi.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
To mu haka zuciyar mu take. Shi ne kuma imani fa. In baka san imani ba, wannan imanin yafi sallah.
Na'am.
Imani yafi azumi.
La ilaha illallah.
Imani yafi zakka. Imani yafi haji.
Gaskiya ne.
Imani da shi ake shiga aljanna da ƙaunar Annabi Muhammad. Shi yasa ka ji na ka san wani karatun ni nake fito da shi.
Sallallahu alaihi. Allah ya
Ko ba wannan sai ce ba da imani ake shiga aljanna ba. Domin me haka manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah ba shine gaskiya ba.
Sallallahu.
To shi ya faɗa. Wallahi sallaka bata isa Allah ya baka aljanna ba.
La ilaha illallah.
Aikin hajjin ka bai isa ka samu aljanna ba. Wani mutum na faɗa Allah ya ce ai Alhaji Mabaru, na ce da Allah tsaya ko ban kuwance shi ba. Ni za ka yi Haji Mabaru wai laysa lahu jaza'un illa jannati, zai ka ga wannan ai na tun wallahi ba alfahari ba.
Na'am.
Ban fi shekara 15 ba na san wannan karatu.
La ilaha illallah.
Yake ma wannan wai ne ke
Allah cika karatu.
yake wannan karatu wai Alhaji Mabaru, wai Haji Mabaru, wai ni zai ga Haji Mabaru, nace ai na san wannan, mu karatun firamare ne wannan muka yi.
La ilaha illallah.
Wallahi firamare muka yi na firamaren soro.
Allah
Ya gani? Ai shi ne ai. Zai gaya mun wannan, nace ka ajiye wannan magana gu ɗaya. Ana magana ta abu an ci gaba Alhaji, ka zo da wata magana wata iri. An gane ai.
Na'am.
Guragun nan suka ci. Siranta ta tafi. Gogewa ƙugu ta shafe. Wallahi akwai wanda wandansa ma fatattake, Allah mai da wandan inda yake.
La ilaha illallah.
Ba fatattakewar wandan ya miƙe i haka iji sumul sumul.
Hayya.
Ice Isa, Isa ruhullah, sai runguma Annabi Isa. Yi rungume Annabi Isa ya riƙe yana ihu saboda abun ya caza makai. Duwawu ya goge an mai da gun inda yake. Me ya ci? Dabino. Wandan ya fatattake aka mai da shi sabo kar.
La ilaha illallah.
Ƙafa nan ta tankwashe gwiwa aka mai da ita ta miƙaƙƙiya.
Mun gode.
Dabino na mu'ujizar Annabi Isa.
Alaihi salam.
Yace Isa ruhullah rasulullahi Almasihu ibn Maryam. Shi ne dama sunan Annabi Isa. Yeso.
Yes.
Eh, ya gaskiya ce masa ai. Ai duk suna, duk annabi bai da suna ɗaya. Ko kai ma mutum kana da suna ɗaya?
Na.
Kai yanzu sunayenka ba su da yawa. A ce ma yanayi, a ce ma dan maka ci barkate za a gaya ma. To ba mai suna ɗaya. Akwai suna na al'ada.
Na'am.
Akwai suna na iyaye da kakanni kawai sai su liƙa ma. Akwai suna na 'yan unguwa na abokai kawai kalle kai cewa ne. Tun ba ka so ta bi ka. Ko ba yadda za ka yi. Ko ba haka ba yanzu ba kun samu excellency ba.
Allah ya
Ko shi sa wajibi ne musulmi, mu abin da muke so da musulmi ka zama zuciyarka a tace take, wankakkiya ce, ba ruwanka da wa kowa hasada.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Duk wannan Allah ya bashi abu kai al'umma annabi, annabi ya raba ka da ita.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Shi yasa mu ko annaba ne muka zo ba ma rufewa.
Gaskiya ne.
Muna faɗar abin da Allah ya ba su dan muna neman albarkar su, ai masu albarka ne.
Gaskiya ne. Haka yake wallahi.
Duk wanda ma suke cewa ba sa neman albarka annabi, to mu annaba ma ba annabi muna neman albarkar su.
Gaskiya ne.
Tunda ai sun fi mu, wannan ya fi ka ai ya fi ka.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ka tsare mu da wannan kalmar.
Amin.
To ƴan uwa, wannan gara da aka gama biyo kutare da makafi da guragu, sai masu cuta kuma suka zo.
Na'am. Na'am.
Duk wanda Annabi Isa ya ce zo, me dame ka?
Na'am.
Sai ka ce ciki ne ikumbura. Kuma an sha maganin, an sha maganin, ice to ga magani daga Allah.
La ilaha illallah.
Kuma abinci ne mai daɗi, ga daɗi ga magani.
La ilaha illallah.
Ka gane ai.
Mun gode.
Ah, to inibi yaya? Kuma inibin na Allah.
Dadi. Da daɗi.
Tufa ta wajen Allah.
Da daɗi.
A'a, dabino na wajen Allah.
Da daɗi.
Roman na wajen Allah.
Da daɗi.
Dage-dage.
Allah ya
Ashe Allah ne ba dage-dage. Ai sai muke gode wa mu karatu.
Gaskiya ne.
Da Allah ya tashi shi ya komai aljanna. Ka ga ba musu.
Wallahi.
Duk duniya ba malamin da zai ce mala'iku ne suka halicci aljanna.
Na'am.
Ko suka gina ta.
Mun gode.
Sadda Allah ya gina ta ma bai halicce su ba.
La ilaha illallah.
Ya ƙirƙiri abarsa.
Na'am.
Shi sa kawai waye dafa Allah ne.
Allah.
Komai Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma mutum yawa na faɗa mutum da aljan.
Gaskiya ne shi.
Mu ne 'yan aljanna da aljanu.
Mun gode.
Ai duk musulmi ya kudirce shi dan aljanna ne, musamman al'umma annabi, musamman mai ƙaunar annabi, musamman mai jin nauyin annabi, musamman mai ganin girman annabi, musamman mai ganin darajar annabi, musamman mai ganin albarka annabi, musamman mai ganin annabi ne rahama, annabi ne imani, annabi ne addini, annabi ne musulunci. Wanda duk bai wannan akadin ba, na rantse da zatin Allah, a gun Allah dan wuta ne.
Kowa.
Ni nake gaya muku wannan magana. Wa ma atakumur rasulu wa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wayannan duk ba sa sallama annabi.
Gaskiya ne.
Wallahi a ce ka ji mutum ya ce annabi ba mai albarka ba ne.
La ilaha illallah.
To ai mun ji, ba kun ji ba?
Gaskiya ne shi.
A ce Jibrilu, wai a ce dan albarkar Jibrilu, albarkar ko Mika'ilu ko Ka'aba, sai da ya biye bai dama ko Annabi Ibrahim ko Musa ko Isa ko Nuhu, ko ka ce dan albarkar annabi ko dan albarkar annabi Muhammad, ce duk bid'a ne. Ba ku ji ba dan Allah? Yanzu musulmi ya kamata yi wannan? Ka ce wai albarka annabi bid'a ce, ka ma kai annabin wuta kenan. To kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Shi sa muke cewa musulmi mu tsaya mu tace mu.
Gaskiya ne.
Masu ganganci akan annabi sai mun tsaya tsayar daka.
Gaskiya ne shi.
Idan muka hango mutum ya faɗi kalmar da ta kamata a yi hukunci, ya kamata mu sanar da hukuma kafa matsala ta balle.
Gaskiya ne.
Ba mu yadda wani mutum ya rinka shiga midiya ko ana ɗaukarsa ana sa shi a rediyo yana ciwo annabi mutunci ko sahabbai mutunci ko Ahlul Baiti. Gaskiya wannan karatun babu shi.
Gaskiya ne shi.
Ba mu yarda da wannan ba. In a fili ya zo in muna nan bai sai ba, wallahi ba zai ba.
Gaskiya ne.
To dan me muna gano zaka taba mana annabi? Ba dai mutuwa bace guda ɗaya, in an yi za a tashi, to a mutun a tashi.
Haka yake.
To za mu bar wannan abun ne? Mu ba ma taɓa kowa, ba ma zagin kowa, ba ma cewa kowa. Wallahi tallahi ne kafiri in na gan shi ko ba na ɗaukar sa ɗan wuta kai tsaye. Tare na san makomarsa in yi wasa wuta ce. Kuma na san ina da albarkar da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yaya kuma ba musulmi ba, ba sahabbai ba, ba ahal baitu ba, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wai kai biye biye har ka haɗo da su Jibrilu, ina ruwanka da Jibrilu?
Mun tuba ya Rasulullah.
Man kana aduwwan lil Jibrila, me gaba wa Mikala, fa inna Allah aduwwul lil kafirina.
Na'am.
Ba Qur'ani ce ba?
Na ce.
Wanda duk izo miƙiyi ne na Jibril da Mika'ila. Allah ya ce to ni ma fa miƙiyin kafirai ne.
Gaskiya.
Kaga Allah ya san kai in ka ƙi ma Jibrilu kai kafiri ne.
Mun gode.
Wa ya gaya ma Qur'ani? Yaya ka ƙi annabi Muhammadu? Tun da ka ce annabi bai da albarka, yaya?
Biyayya.
Kai ka kalli annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wallahi haka na ji, kuma duk mun ji a nan.
Kai. Gaskiya ne.
Biye biye.
Na'am.
Eh, ka sai dama sai da kai kwane kwane. Ka san shi annabi ba a taɓa shi kai tsaye, sai ka taɓo jigajigai yaransa zai kuma gangaro kansa.
Ina.
Gaskiya ne.
Wai ka ce ba za a ban dan albarkar ko Jibrilu ko Mika'ilu ko Israfilu ko Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, sai to sai gangaro inda yake so. Dama nan ake so a zo. Ko ka ce a ban dan albarka annabi, sai ce ko dan albarka annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai ce duk bid'a ne wannan.
Tsare mu.
To dan Allah musulmin kirki zai kalli annabi Muhammadu ya gaya masa wannan magana?
Sallallahu alaihi.
To wannan akadin su ne suke so su rinka fito mana da shi. To kuma ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Ba zai yi.
Ba zai yi ba. Shi yasa wajibi musulmi ya tsaya. Yanzu ba gashi annabi Isa ne muke faɗarsa ba, ba mai albarka ba ne, ba mai daraja ba ne. Yanzu in bai da albarka ya roki Allah, Allah ya kawo abu.
Ina.
In bai da matsayi a gun Allah zai roki Allah, Allah ya sauko da abinci daga sama ana kallonsa.
Ina.
Kuma Qur'ani baka labari.
Ina.
Ka zo ka ce ai annabi Isa bai da albarka?
Ina.
Waye kai?
Gaskiya ne.
Dan waye kai?
Gaskiya.
Wane karatu kai?
Ina.
To ba haka ba ne?
An jagora.
Shi yasa to wallahi wajibi ne musulmi mu tsaya. Dama Isa na gaya muku sai mun bashi awa shida shi ma.
Gaskiya ne.
To ai ba mu ko rabi ba.
Ƙara lafiya.
Wallahi ba ai rabi ba.
La ilaha illallah.
Yanzu wannan garar gashi lokaci yayi kuma akan ta ake.
Na'am.
Kuma ta zo a gama, za ku ji kwana 40 fate tana sauka.
La ilaha illallah.
To mun zo kwana 40 sai mu tattare shi, sannan mu koma kan Annabi Isan da babarsa Maryam. Har wafatinsa sai mun zo ita Maryam. Ka ji yadda mala'iku suke jana'idarta.
Allah ya ga bincike.
Ka gani? Kuma duk ba albarka ba ce? Ka mutu Allah ya ce da mala'iku je ka go. Ba malam, mutane malam, kawai mutane su rinka yin abubuwa mara kyau. Shi sa ko karatu za ka yi malam, ka je gaban wannan isan Allah da Annabi.
Gaskiya ne.
Kar ka je gaban wanda kawai ci barkatai ake yi, su burinsu a soki wani abu na Annabi.
Gaskiya ne.
So gobe idan mun zo, zan yi shimfiɗa da Annabi, za ka je da Annabi yake.
Mun gode. Aka tafi.
Ai yanzu muka fara faɗar Annabi.
Sallallahu alaihi.
Wallahi sai mun faɗe shi.
Gaskiya ne.
Kuma sai mun zo yaƙoƙan Annabi, na gaya muku Annabi ya yaƙi 77.
La ilaha illallah.
77, 27 ya fita filin fafata da kansa.
Karama.
A guda tara ya riƙe takobi.
Na Muhammad.
Ya kai aka kai masa.
La ilaha illallah.
Wallahi da ya kai wani sara.
Ya Rasulullahi.
Ka san abin da Allah ya faɗa? Sai mun zo yaƙi.
La ilaha illallah.
Eh, Annabi ya ɗaga takobi, Allah ne da kansa yi maganar. Takobin Annabi ya ta.
La ilaha
Ba taɓa da takobi a duniya irin na hannun Annabi Muhammadu ba. Ba malam, aka baka annabi an baka a komai. Har ya zo ya kama ma addini, kai wanda baka da kunya ka zo kai magana akan sa, waye kai? Duk karatun da kai fa ta hanyar Annabi kai shi.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa yin makaranta ba a duniya ta Ƙur'ani sai a zamanin Annabi. Ba a taɓa masallaci ba a duniya an masalla biyar duk duniya sai a zamanin manzo Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Wannan bai sheka aya ba.
Wasallam.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka bar mu da Annabi ba rikici, ba taɓarɓarewa, ba hautsini.
Babu. Babu. Babu.
To ga ka ga Annabi, yi salati ga ma'aiki.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.